Shirin Kasuwa Aka Yi Miki Dole da Nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan, ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Rasha ta kai wani kazamin harin makami mai linzami a jiya Asabar kan birnin Pokrovsk na gabashin Ukraine, mai tazarar kilomita 80 daga arewa maso yammacin Donetsk, kamar yadda gwamnan yankin da ke ƙarƙashin ikon Ukraine Vadim Filashkin ya wallafa a saƙon Telegram. Mutane 11 sun mutu, ciki har da yara biyar. Wannan shine sakamakon hare-haren da aka kai a gundumar Pokrovsk a yanzu, in ji Filashkin, wanda ya wallafa hotunan jami'an ceto da ke ratsa manyan baraguzan gine-gine a cikin duhu. Filashkin ya ce an yi amfani da makamai masu linzami samfurin S-300 a jerin hare-haren da Rasha ta kai, inda babban harin ya afkawa Pokrovsk da ƙauyukan da ke kusa. Ya ce harin ya nuna cewa dakarun Rasha na ƙoƙarin kawo baƙin ciki a ƙasar mu. Ofishin jami'in shigar da kara na yankin Kharkiv ya ba da shaida a jiya Asabar da ke nuni da cewa wataƙila Rasha ta kai wa Ukraine hari ne da makaman da Koriya ta Arewa ta bata. Sojojin Isra'ila sun kammala tarwatsa tsarin soji na ƙungiyar Hamas a arewacin Gaza, inda suka kashe mayaƙan kusan 8,000 a yankin tare da ƙwace dubun dubatar makamai da miliyoyin takardu a can, in ji mai magana da yawon rundunar sojin a jiya Asabar. A wani taron manema labarai ta yanar gizo, jami'in sojin Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ya bayyana cewa a yanzu Isra'ila ta mai da hankali wajen wargaza ƙungiyar Hamas da ke tsakiyar yankin da kuma kudancin Zirin Gaza, yana mai cewa hakan zai ɗauki lokaci. Hagari ya ce ƙoƙarin da sojojin Isra'ila ke yi na kawar da ƙungiyar Hamas daga tsakiya da kuma kudancin Gaza za a yi shi ba kamar yadda aka yi a arewacin ƙasar ba. Yana mai cewa sansanonin 'yan gudun hijira da ke tsakiyar Zirin Gaza cike suke da cunkoson jama'a kuma cike da 'yan ta'adda. Turkiya ta shirya yin amfani da tasirinta da muhimman ƙasashe a Gabas ta Tsakiya domin daƙile yaduwar rikicin Gaza, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shaidawa manema labarai a yammacin jiya Asabar, bayan wata tattaunawa da shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan, ɗaya daga cikin manyan masu sukar ayyukan sojin Isra'ila a Gaza. Tun da farko a ranar, Blinken ya gudanar da ganawa tare da Erdogan a Istanbul, sannan kuma da Prime Minister Girka Kyriakos Mitsotakis a Crete. Babban jami'in diplomasiyyar na Amurka ya soma wani rangadin diplomasiya ne a yankin Gabas ta Tsakiya a wannan makon, tare da makasudin kwantar da hankula a Gaza da kuma kwantar da tarzoma a daukacin yankin. A wata ganawa ta daban da Blinken, ministan harkokin wajen Turkiya Hakan Fidan ya yi kira da tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa a Gaza kuma a ba da damar kai agajin jin kai ba tare da wani shamaki ba. Fidan ya kuma yi kiran da a fara tattaunawa cikin gaggawa domin samar da maslaha ta ƙasashe biyu, a cewar majiyoyin diplomasiyyar Turkiyya. Labaran suna zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A jiya Asabar, ministan harkokin wajen Faransa ta faɗawa takwaranta na ƙasar Iran cewa dole ne Iran da ƙawayenta su daina ayyukan da ke haddasa tashin hankali da kan iya haifar da rikicin kan iyaka a Gabas ta Tsakiya a yayin da ake yaƙin Gaza. A yayin wata tattaunawa ta wayar tarho da ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdullah, Catherine Colonna ta isar da sako a sarari cewa hadarin da ke tattare da rikicin yankin bai taba kasancewa mai girma kamar wannan ba. Wajibi ne Iran da ƙawayenta su gaggauta daina ayyukan da kan iya haifar da rikici, a cewar wata sanarwa a shafin X da aka fi sani da Twitter a da. Ta kara da cewa babu wanda zai sami nasara ta hanyar tashin hankali. Kiran nasu kuma na zuwa ne bayan da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Lebanon ta ce ta kai hari kan sansanin Isra'ila da makamai masu linzami 62 a matsayin martani na farko kan kisan mataimakin shugaban Hamas a Beirut.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma.
Sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole, wanda ni Hassan Umar Tambuwal na shirya kuma zan gabatar. A yau shirin ya zagaya a wuraren kasuwanci daban-daban don jin yadda kasuwanci ya tafi a shekarar 2023 da ta wuce da kuma fatar 'yan kasuwa a wannan shekara ta 2024.
Sunana Malam Ya'u, mazamni Ibadan, jihar Oyo. Ni sana'a da aiki na. Layi shekara ga ta 2023 komi da komi ya yi tsada. Idan ma za mu je kasuwa, wallahi da rubuta muke yanzu, amma sai dai ka ɗauki kuɗi ka je da su. Dan kana iya sai yau, in ka koma da maraice a ce maka yayi ƙari. Dan haka yanzu wallahi wannan sabon shekaran muna fatan dai Allah ya kawo mana sauƙi.
A cikin kayayyakin da ake saidawa a wannan shago naka na trader, kamar a ce Omo, kamar a ce Magi, kamar a ce madara, kamar a ce dai lomon kwalba da sauransu, wani ya yi tsada ko kuma ya yi ciniki a shekarar da ta kare ta 2023?
Da muna saya kayan lemun nan da Maltina da kayan shayi hakan ga da Lipton da madara, amma yanzu wallahi masu shayi idan suka zo sai dai su sai Lipton su koma, madaran ma idan suka saya za su dinga kuka kuɗin su baya dawowa. Dan haka yanzu mu muna fatan wannan sabon shekara din Allah dai ya kawo mana sauƙi, abun ya zama labari a wanda ya wuce ne.
Me kuke son ku gani a cikin wannan sabon shekara?
To gaskiya cikin wannan sabon shekara muna fatan dai Allah dai ya kawo mana sauƙin wannan lamarin da yake faruwa a baya din, wannan abin da ya yi sauƙi.
Sunana Alhaji Karaye, wanda an kasa energy a cikin garin Koko. To gaskiya a shekara gar ta kare ta bana, alhamdulillah. Bakin gwargwado kasuwanci a ɗaya gudu, amma muna ganin alamar shekara ga mu shiga gaskiya kasuwar na sai a hankali, ba kowace shekara ba, saboda yanayin kuɗi a Najeriya.
To yanzu wannan sabon shekara ta 2024, menene fatanka?
To fata na dai Allah ya kaddara mu samu alheri a cikin ta, dan kowace musulmi na fata alheri a gaban shi. Amma yanayin kasuwa muka ga alamar shekara bana ba irin kamar shekara ba, amma ba mu san abin zai yi gaba, amma muna roƙon Allah ya kawo mana gyara akan wannan al'amari da ake cikin halin yanzu.
Wasu na ganin cewa shekarar da ta shige ta 2023 babu ciniki kamar wannan sabon shekara ta 2024. A wajenka yaya take?
Eh to, yanayi ne kowa da irin yadda ga yanayin kasuwanci. Alhalin gaskiya shekara inda mun kauce ke gaskiya kasuwa ta ɗaya kyau, amma yanayin da muka tunkara da duk shekara in ka taso mu irin wannan zaka ga kasuwanci na tashi, amma bana gaskiya sai a hankali, gaskiya fi sabilillahi.
Wannan kasuwanci da haka na shanu, ana ka gani wani lokaci ne shanu suka fi tsada?
To gaskiya a yanayin bana gaskiya ba mu ga yanayin kasuwa tana ta irin haka nan kamar duk shekara kullum ba.
Kamar wannan jansa, kamar shekarar 2003 suna nawa?
To kamar shekarar 2003 gaskiya yana 300, 310, 320.
To yanzu da 2024 kamar shi na kuma?
To yanzu a halin da ciki yanzu ba ga ana ta mana shi 280, 270. Kaga yanayin kasuwa ta canza kenan, saboda yanayin ainihin kasuwa ba ta da ƙarfi a shekarar bana.
Sunana Alhaji Usman Idris Yako, ciyaman Akinyele ma kasuwar gwari. To alhamdulillah, gaskiya kasuwanci da ya tafi musamman na wannan kaya namu na gwari a shekara ta 2023 ya tafi akwai ƙalubale da yawa wanda aka yi ta fuskanta, musamman ƙalubale na farko ƙarin kuɗin man nan da aka yi. Wannan ƙarin kuɗin man nan ya sa ainihin motoci da suke ɗauko mana kaya sun riɓanya kuɗaɗen da suke ɗauko mana kusan kashi 3.
Wannan ya sa kayan gwari irin tumatur, tattasai da albasa kamar farashin su ya tashi.
Nan ƙarin kuɗin man ya taimaka wajen tayin kayan gwarin nan. Bayan wannan muna sanar da cewar akwai kuma matsalar tsaro da ake fama da ita a arewacin Najeriya, wanda guraren da ake wannan noman nan gurare da yawa noman ya ragu, shi ma ya taimaka wajen ƙara farashin wannan kayayyaki na.
To menene fatar ku a wannan sabon shekara da muke ciki?
To fatan mu dai da muke ba wannan sabon shekara da muka shiga, fatan mu ga gwamnati lallai ne ta taimaka a tallafa mana akan a samu sauƙi akan wannan farahi da muke fama da shi na tsadan mota take kawo mana kai. Bayan wannan ko muna roƙon gwamnati ainihin yankuna da ake wannan noma ko kuma yankunan arewa da matsalar tsarin, muna addu'a muna fata wannan gwamnati ta iya bakin ƙoƙarinta ta ga an samar da tsaro ingantacce wanda za a ci gaba da wannan noma. Noman nan yana taimakawa wajen rage talauci a wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Kana ganin idan gwamnati ta sa baki zai taimaka farashin kayan gwari ya sauko?
A insha Allah, in dai aka samu zaman lafiya zai iya saukowa.
Sunana ga Abubakar Garba Karaye daga nan kasuwar Akinyele ta 'yan tarugu da ata da kayayyakin mai miya gaba ɗaya.
To me fatan ka ga wannan sabon shekara a game da kasuwancin kayan gwari?
Fata na ga wannan shekara da ta shigo, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mana ɗauki dangane da barazanar da muke samu a arewacin Najeriya na harkar tsaro, domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa inda ake noma gwarin nan yanzu ba ta nomuwa. Kuma Sai harkar wajen ɓangaren wannan tallafin mai fetur da gwamnati ta cire ya taimaka mana wajen sa wannan kayan tsada. Domin ko da ka samo kayan da sauƙi a arewacin Najeriya, kuɗin motar da za ka biya a kawo maka shi nan kasuwa, idan ka buga sai ka kuɗin kayan ya yi tsada sosai da sosai.
Kamar wannan buhun tarugu shekarar da ta wuce shina nawa?
To a shekarar da ta wuce kwata-kwata wannan a shekarar da ta wuce baya wuce naira 25,000, 20,000, amma a yanzu gashi ya kai har 30,000 a halin yanzu. Kaga ko lallai wannan tsadan mai ta ƙara taimakawa. Su mata suna ganin cewar kamar mu muke matsewa, mu ko ba laifin mu ba ne. Wannan tsadan mai da za mu biya direba kuɗi, idan muka buga shi akan kayan dole kayan ya tsada. Shi yasa mu wani lokacin ma muna hakura da ribar da muke samu akan kayan, masu mota suke kwashe kuɗin. Su ma an kace su ma sauƙi sai su ce lalle lalle su ai mai nan da tsada suke sayan shi. Su ma mai ya janye kuɗi, abin da ke faruwa. Domin hakikanin gaskiya a da ba haka abin yake ba. In ka so kaya da sauƙi zaka zo kasuwa sai su ma masu sayan kaya su saya da sauƙi. Amma yanzu in ka hada da bashin motar nan, lallai lallai abin da direbobi ke ansa, wannan al'amari dole kayan ya tsada in dai har ana so a ci gaba da sana'a.
Yawa. To ina sunanka?
Sunana ya Umai Kaza Sarma. To kasuwancin na sabon shekara dai sai dai mu ce mun gode ga Allah, saboda gaskiya akwai saɓani bisa ga shekarar da ta wuce. Don bara kamar irin wanga lokaci muna sayan layers 2,300, amma yanzu ta kama muna sayan ta naira 3,500 a kan sari tun daga daji.
Wato kajin irin waɗannan kajin turawa kenan.
Irin kajin turawa, akwai layers mai yin kwai, akwai kuma noila maza, akwai kuma broiler mata irin waɗannan.
Yanzu irin wagga da ni gani fara nan a shekarar da ta wuce bara tana nawa?
To a shekarar ta wuce ba da gaskiya ba ta wuce ba da 3,500. To amma saɓanin yanzu da yanayi ya canza muna sai da ita 5,500 zuwa 6,000.
To wannan fa ita ko mai baki da fari.
Yawa, wanga noila shi kuma noila ake kiran shi.
To.
Gabara muna samun shi 2,500. To amma yanzu ga yanayin da ya kama yanzu muna samun shi naira 4,500, 5,000. Lallai haka muke samun shi yanzu.
Me ya kawo wannan tsada dai?
To yanzu mu dai abin da muke tunani sai dai mu ce Ubangiji Allah kawo da sauƙi, kuma babu abin da ya kawo mana wannan tsada da muke kallo muna gani. To kamar gaskiya jiya tallafin man nan shi kawo mana duk abubuwa sun kai tsada, masara ta yi tsada.
Sunana Jamilu Tanimun Bodinga Local Government daga Oyo State, mai shayi a Kiyale Ibadan. Wallahi gaskiya malam, kasuwar shayi Allah dai shi gyara mana, abubuwa sun taɓarɓare, babu ci gaba ga abubuwa na harkar kasuwanci na shayi.
Kana nufin babu ciniki?
To babu ciniki tunda mutane ba su da kuɗi, kuma kaya komai ya yi tsada. Indomin ɗin da muke sai su a da naira 70 guda biyu 150, yanzu ya zama guda shine 200. Wanda muke sai su a 120 yanzu shine kuma ya zama 270, 300 wani wuri. Wani naira 50 ya dawo 150. Kaga abubuwa su taɓarɓare. Biredin da ya kamata mu sayar a da muna sayan shi naira 100, 200, muna sayarwa 250, yanzu ana sayar muna shi 350. Kacar kacar muka sai 400 mu samu naira 50, wani lokaci kuma iya kuɗin mu za su fita.
To a da kamar mutum nawa ke shan shayi a dare ɗaya gare ka ko kuma a safiya?
To gaskiya malam, ana ciniki da ba kaɗan ba, saboda abubuwan suna da sauƙi, kuma mutane ko zo mai 200 mai 300 zai tsaya ci. Yanzu fa shayi da biredi yanzu zaka sha sai ka riƙe 500 fa.
To menene fatan ka a wannan sabon shekara da muke ciki?
To fata na a sabon shekara, don Allah manya su diba mana ga kayan nan da man nan da ake sa, komai za a ce mai ne, komai za a ce mai ne. To gwamnatin Najeriya ta taimaka ma talakawanta, ta diba mana ga harkar man nan, abubuwan nan su sauƙi.
Sunana Bashir Muhammad Atida, malami a Jami'a Usman Dan Fodio da ke Sokoto. Kasuwanci gaskiya ya shiga cikin wani hali wanda za a ce ba a cikin 'yan shekarun nan ba a taɓa ganin shi ba. Saboda matsaloli da yawa da aka samu a duniya ya kasance na tattalin arziki da sauransu, tun daga yaƙe-yaƙe na Ukraine zuwa abubuwan da suka faru a Najeriya na cire tallafin mai da sauransu, kuma tashin goron zabo da daura ke yi duk ya jefa kasuwanci da 'yan kasuwa cikin wani yanayi na ɗarɗar. Don haka kasuwanci a shekarar ta gabata ya ga wani rashin tabbas da bai taɓa gani ba a shekarun da suka gabata.
Dokta, idan aka duba a mahangarku na masana tattalin arziki, wani hange kuke yi ma kasuwanci a wannan shekara ta 2024?
Ka diba yanzu gwamnatoci a kowane ɓangare a wannan ƙasa sun damu da halin da ƙasar take ciki, domin al'umma sun kai wani mataki na matsin rayuwa, na tsadar rayuwa da rashin tabbas da kuma ma rashin ƙwarin gwiwa ga abin da shugabanni ke yi. To muna tsammanin cewa ga irin kasafin kuɗin da muke ganin shugabanni suna gabatarwa da tsare-tsare suke fitowa da shi, muna tsammanin cewa wannan shekara insha Allah wasu abubuwa za su dan warware. Da yake ka san aka shiga cikin yanayi irin wannan ba abu ne na far guda abubuwa su gyaru ba, amma muna tsammanin za a hau turba ta gyara. Ita Kanta in ka diba daga kungiyoyi na duniya wanda suka shahi na cigaban tattalin arziki da bankuna sun ƙara haɗaka da ƙasashe waɗanda suke masu talauci da kuma su kansu ƙasashe masu ƙarfin arziki, kuma matakan da ake ɗauka na cikin gida na ƙarfafa masana'antu wanda tsare da ga shugaban ƙasa fito da shi da wasu gwamnoni mun kuma suna so su taimaka ma 'yan kasuwa da kasuwanci, bunƙasa kasuwanci a cikin jihohinsu. Wannan abubuwa muna tsammani in aka yi su da gaske kamar yadda ya kamata, za su kawo sauƙi ga jama'a, za su kawo kuma bunƙasa ga tattalin arziki.
A nan shirin zai dasa aya a madadin sashen Hausa na Muryar Amurka. Ni Hassan Umar Tambuwal, jagoran shirin, ke cewa barkanmu da sabuwar shekara.